Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Kamar yadda na faɗi da Hausa da Turanci, abin da ya tara munan don in sanar da ku matsayar da jam'iyyar APC ta ɗauka game da abin da ya shahi wato zaɓen da an ka gudana na 5 da 9 ga watan Disamba na wannan shekara. Lokacin da muka tara kuna wurin ba ku labarin abin da muke ciki, mun sanar da ku cewa mun hita da wannan zaɓe da tunanin rashin adalci na wato ainihin hukumar zaɓe da kuma wato ainihin jami'an tsaro, musamman 'yan sanda. Mun basu da abinsu, sun yi abinsu tsakankaninsu. Duk wanda ya gaya da aka yi zaɓen jiya ya san cewa an dai cika ma wani batu ne. Mun rubuta takardu tun ana can ana zaɓen zuwa ga hukumar zaɓe, irin cin amana da cin mutunci da aka yi a runhuna. Mun ba ita hukumar zaɓe, hukumar zaɓe ta ba mu tabbacin cewa za ta diba tun ana wurin zaɓen na 5 ga wata. Ba ta diba ba, ba ta sake neman mu ba domin magance matsalolin da muka ce sun taso a lokacin da aka yi wannan zaɓe na 5 ga wata da aka ce bai cika ba, da tunanin za mu sake zama da ita da kuma jami'an tsaro domin a ga abin da ya kamata a yi. Kawai sai muka ji ta ba da sanarwar cewa za ta sake zaɓe jiya 9 ga wata. To sha dalilin muka ce mun hita. To muna sanar da ku cewa irin abubuwan da badakalar da ta faru, ita kanta hukumar zaɓe ta ƙasa ta hannun babban kwamishinan ta Mr. Festus Okoye ta hitar da wani bayani na 'yan jarida inda ta tabbatar da cewa an tafka irin waɗannan al'amuran, amma duk da haka ta ci gaba da abin da take so ta ci gaba da shi. Mun yi koken cewa akwai sace ko ƙwace akwatunan zaɓe da kuma sayan ƙuri'u gaban jami'an tsaro, wani wuri ma da jami'an tsaron aka haɗa kai aka ɗau ana ɗaukar akwatuna. To yanzu muna sanar da ku cewa hukumar EFCC ta ƙasa tana riƙe da wasu mutanen jam'iyyar PDP daga ƙaramar hukumar mulkin Bakura a ofis ɗinta na Sokoto, inda ta kama su da atahinne da kuɗi da atahinnan da kuɗi da mutanen suna can a Sokoto. Ofis ɗinta tana ci gaba da bincike. Don ku tabbatar da wannan ya kamata ku bi silar wannan al'amari. Irin cin kashi da wulakanci da hukumar zaɓe ta yi muna a matsayinmu na jam'iyya da kuma ainihin ofishin kwamishinan 'yan sanda, irin abubuwan da suka tafka, to jam'iyyar APC dai ta jihar Zamfara ta yanke a shawarar cewa za ta haɗu kotu da hukumar zaɓe da kuma Inspector General na ƙasa a kotu domin neman hakkokanmu bisa ga wannan badakala da ta faru. Wannan shine dalilinmu na kiran ku mu sanar da ku abin da muke ciki.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.